أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu wannan zaman namu mai tarin albarka za mu yi magana ne akan muhimmanci da kuma tasirin uwa ta shayar da ɗanta a lokacin da ta kasance cikin tsarki. Ma'ana, yana da kyau mahaifiya ya kasance a lokacin da za ta shayar da ɗanta to ta kasance tana cikin tsarki ne ko kuma tana cikin alwala. Domin wata rana an zo an sami mahaifiyar Ayatollah Al'uzma Al-Sheikh Al-Ansari, ake ce mata ai ana taya ta murna cewa ɗanta ya zama kaza, ya kai matsayi na takawa, na tsoron Allah, kuma ya kai matsayi kaza a ilimi, shine shugaban 'yan Shi'a a zamaninsa. Sai take cewa ai ban yi mamakin kasancewansa haka ba, ni na yi tsammanin ma zai wuce haka, saboda ban yi mamakin zai kasance haka ba. Sai aka tambaye ta me yasa, sai take cewa saboda a lokacin da na kasance ina shayar da shi, ban taɓa shayar da shi ba face ina cikin alwala. Saboda haka tun ran gini tun ran zane. Shi yasa ko lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, Ayatollah Al-Ansari ya yi kuka, kuka mai tsanani, har ya kai ga mutane sukan tambayan shi, sukan ce me yasa ka kasance kana tsawaita kuka? Shin ba ku ba ne kuke ce mana mu yi haƙuri a lokacin musiba? To me yasa muka ganka ka kasa dauriya na wannan rashin mahaifiyar taka da kai? Sai yake ce musu ni ba ina kuka ba ne kawai na rashin mahaifiya ne kawai ba, ina kuka ne na rashin wata bango da na yi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya kasance yana kawar muna da jarabawoyi da kuma musibu albarkacin wannan mahaifiyar tawa. Ya ce musu kai bari ma ku ji, dukkanin wannan matsayin da kuke ganin na kai da dukkanin wannan matakin da na taka, ku sani fa na taka shi ne albarkacin mahaifiyata. Sannan sai ya kissa musu wannan kissan na kasancewa mahaifiyarsa lokacin da take shayar da shi ta kasance ne tana shayar da shi tana cikin tsarki, kuma takan yi alwala da abin da ya kama da haka. Wannan izina ne ko kuma wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwanmu mata domin su kasance suna amfani da wannan usulubin wanda mahaifiyar Al'allama Al'ansari take yi amfani da shi, wanda shi ne ya sabbaba kuma yana daga cikin abubuwan da suka taimaka na zamansa abin da ya zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zuriya tayyiba, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.